Wassalatu wassalamu ala rasulullah. Yan uwa masu girma, muna wata mai tarin albarka, watan Ramadan. Muna sane gaba ɗayanmu cewa wannan wata mun riga mun yi wato abin da ya fi rabi a cikinsa. Goman farko ya riga ya wuce, muna goman tsakiya, shi ma ya kusan wucewa. Muna da damammaki masu yawa a gabanmu. Dama mafi tsoka, mafi girma a wannan wata shine damar da ake samu a kwanuka 10 na ƙarshe na wannan wata. Annabi sallallahu ya yi bayani a aikace, Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya sauko sura cikakka domin bayanin wannan dare, dare kwa ɗaya tallin sura. Allah ta'ala ya saukar domin ya bayyana mana girman daren da ke cikin wannan 10 na ƙarshe. Allah Tabaraka wa ta'ala ce lallai ya saukar da Alƙur'ani a daren Lailatul Qadr. Shi yasa saukan Alƙur'ani gaba ɗayansa ya sauka ne daga Lauhul Mahfuz ila Baitul Izza a dare ɗaya a cikin Ramadan, a daren Lailatul Qadr. Allah ya kawo Alƙur'ani ya ajiye, sa'an nan aka dinga saukar da shi kaɗan kaɗan tsawon shekara 23 ga Annabi Muhammad. Shekaru 13 a Makka, shekaru 10 a Madina. Amma saukansa gaba ɗaya a dare ɗaya, Lailatul Qadr. Sai Allah ta'ala ya ce, wannan daren me ya sanar da kai wannan labarin wannan daren? Menene girman wannan dare? Menene matsayin wannan daren? Allah ya tambaye mu domin mu tattaro hankulan mu, mu ji abin da zai gaya mana na matsayin wannan daren da kuma girman wannan daren da darajar wannan dare. Uslubi ne na mutum ya fahimci abin da kyau. Me ya sanar da kai wannan daren? Me ya baka labarin ma'anan wannan daren? Wa ya gaya maka girman wannan daren? Sai Allah ta'ala da kansa ya bayani. Ya ce wannan daren da nake baku labari, girman wannan dare da darajar wannan daren ya fi wato ainihin wata 1000 dare ɗaya. Wannan yana cikin falalan da Allah ta'ala ya wa al'umman Annabi Muhammad, wanda ba wata al'umma da aka mata irin wannan falala. Da wannan daren kadai sai ka shiga aljanna. Wannan dare ba dare ne wanda Allah ta'ala ya ba wa kowace al'umma sai ta. Dare ɗaya tallin tal a baka ladan kayi aikin wata 1000. Kuma Qur'ani cewa yi khairun min alfi shahr. Malamai suka tattauna suka ce da Allah ce khairun, wa ya san iyakan abin da za a ƙara? In Allah ya ga dama sai zanto 2000 ko 3,000 ko 5,000. Amma ka tabbata wannan daren alherin da ke tattare da ita ya fi wata 1000, wadda wannan kuma ya fi shekara 80. Ɗan uwa masu girma, ba a taɓa yin wanda zai yi ibada na shekara 80 bai saba wa Allah ba sai dai annabawa. Sai annabawa kawai. Amma mu sai Allah ya ba mu abin da za mu samu ibadan shekara 80 ba zunubi. Idan kai ibada a wannan daren, an baka ladan ibadan shekara 80 da ƙari ba kai laifi ba. To yaya za a yi ba za mu shiga aljanna ba? Za mu shiga aljanna. Darajar wannan daren kadai zai sa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam shiga aljanna. Allah ya sa muna ciki. Saboda ka ai shiri na musamman ga wannan daren. Duk abin da za ka bari ka bar shi domin ka amfana da wannan daren. Duk abin da za ka yi, ka yi shi domin ka riski wannan daren. Shi sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda aka saukarwa labarin wannan daren, sai aka rawaito hadisai da yawa yana mana bayanin a aikace abin da yake bambanta shi da sauran lokuta. Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta rawaito ta ce manzon Allah ya kasance mai yawan ƙoƙari a watan Ramadan, wanda irin ƙoƙarin da yake na ibada a watan Ramadan baya yi a kowane irin wata. Sa'an nan sai ta ƙara da cewa yana wani kuma huɓasa na ƙoƙari a ƙarshen goman ƙarshe, wadda a Ramadan ɗin kuma baya irinsa. Kenan daraja daraja. Farkon kwanuka 20 ɗin nan yana abubuwa wadda baya yin su a sauran watanni. Amma goman ƙarshen nan yana kuma yin abubuwa na ibada wadda baya yin su a wayannan 20. Ashe muna da garaɓasa wadda ke tafiya gaba.
Mu mai shiri domin mu rabauta mu samu wannan dare. Sa'annan manzo sai ya ce, hadisin da ya inganta, ku nemi wannan daren a goman ƙarshe na Ramadan, a wuturin ƙarshe, ran 21, 23, 25 da 7 da 9. A wannan cikin wa'annan kwanukan za a samu Lailatul Qadr. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi cewa lallai duk wanda ya tsayi wannan daren an gafarta masa dukkan zunubansa. Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce na tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na ce da shi, da zan halarci wannan daren na gane ina cikin Lailatul Qadr, me zan faɗa ma Allah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ita, ya ce ki ce, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Ubangiji na, kana son afuwa, kai mai afuwa ne, kai min afuwa. Duk wanda Allah ya mai afuwa dan aljanna ne. Sai Allah ta'ala ya kawo ibaran addu'an akan harshen Annabi Muhammad sallallahu da sauƙi, bai da wahala. Cikin minti 5 mutum ya haddace wannan. Ba dogon larabci ba ne. Ya kamata kowa ya haddace wannan ibara. Tun daga wannan daren ya soma wato ambaton wannan addu'a har ya shiga goman ƙarshe, duk dare, duk daren goman ƙarshe faɗa, in Allah ya so ya ci karo da Lailatul Qadr. Kada mutum ya yi kasala, kada mutum ya zaɓa ya ce a'a, ga daren da nake so, a ka yi wannan kwanuka 10 gaba ɗaya. Shi sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake itikafi a wayannan kwanukan na ƙarshe. Allah ya shar'anta barin gidaje da mata da duniya, ka tattare ka dawo masallaci saboda ka yi muwafaƙa da wannan daren. ‘Yan uwa masu girma, muna da buƙatan Allah ta'ala ya ansa addu'o'inmu a wannan ƙasa da rigingimu suka yi yawa da kashe-kashe. Ko kwanan nan a cikin Ramadan ɗin nan an yi kashe-kashe da yawa a arewacin ƙasar nan, a kudancin ƙasar nan, an yi kashe-kashe ba ƙanƙani ba. Mu yawaita addu'a, mu yi amfani da wannan dama da Allah ta'ala ba mu muna raye, musamman a wa'annan dararen da suka saura